Bi hablillahi jami'a. Kar ai haɗin kansu makari. Yawo, haɗin kansu makari barna ne. Shine wai kai kana kan aqidarka, ni ina kan aqidata, sai mu ce duk mu musulmi ne. Ai musulmi akwai rubabbe, akwai sahihi, akwai munafiki, akwai mai imani. Ina ba ta an bayyana wannan. A ina yaushe za a haɗa kai tsakanin jaba da kulba? Ina ba ta an bayyana wannan. A'a, haɗin kansu makari barna ne, kar kowa yadda da shi. Ni ba na tare da haɗin kansu makari. Wallahi al'azim ƙarya ne. Duk sanda aka ce bakinmu ne zai haɗu bakinmu wannan, to ƙarya za mu yi. Zukatanmu ne ake so su haɗu. Mu yadda da Allah, mu yadda da manzon Allah. Mu ajja duk wani abu saɓanin wannan. Wannan isharar Ƙur'ani ce. Fa in tanaza'tum fi shay, me za a yi? Ya ake yi dan Allah? Ku gaya min na ji. Farudduhu, a maida abin izuwa gawa. To yanzu ni na ce ni dan izala ne. Allah ya ba su malam haƙuri. Ni menene? Dan izala ne, makari dan Tijjaniya ne. To muna so mu haɗu mu haɗe kanmu, yanzu ya zami? Sai mu ɗauko Ƙur'ani. Kawai makari ya ce to Tijjani a da lafiya, na haƙura da kai. In ya shi kai ma a da lafiya, na haƙura. Ni ma ce to izala ƙungiya ce, na haƙura. Yanzu me za mu riƙe ni da makari? Alkitabu wa sunna. To makari aikin karke kitabu da sunna, yanzu ka fi ni shekaru, ka fi ni karatu, yanzu shikenan na zama almajirin ka, zan bi ka a baya. An haɗa kai ko ba haɗa ba? Amma ka ji wai wani haɗin kai, ba zan daina sukar Tijjaniya ba, shi ba zai daina sukar izala ba, har abada kai ba zai haɗu ba. Menene zai haɗa kanmu yanzu? Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum Allah na abuda, Allah na abuda illallah. Kawai nan mai koma Allah kawai zai bautawa. Amma wani a aƙidarsa wasu sun ɓantare suna cewa kowa Allah ne, ni zan zo in mata kaca-kaca, ba za ka ji daɗi ba, ba za ka so ba. Da haka idan da gaske ana so a yi wa Allah aikin da zai ji daɗi, ni na fahimci cewa makari da gaske so yake a samu sassauci. To wannan mudahana barna ce, waddu law tudhinu fayudhinun. Kar ai mudahana makari, kar mi mudahana, kar mi munifaka, kar mi duk wani abu. Abu ɗaya muke buƙata, makari ka zo ka kira mu akan kitabu da sunna shi kadai, wallahi azimu za mu bi ka. A malamanmu da muke girmama muke bi, menene dalili? Kitabu da sunna din ne. In babu shi ina ruwanmu? Duk wanda ya bar wannan, wallahi gobe zaka ji mun mara raddi duk matsayinsa, duk matsayinsa. Wannan ne kawai zai haɗa kan musulmi. Kar wani ya ji haushi na, ni fa abin da nake kira ma ya fi na sama ƙarin kyau, shine a zo a haɗa kan Ƙur'ani da sunna zalla. Bai fi kyau ba? Akwai mai ja akan wannan? Allah ne ya ce wa atasimu bi hablillahi me jami'an. Ko baka yadda ba ko ka yadda, ai an ce mu riƙe wannan. Amma ba a ce wa atasimu bi shaykh ba, ba inda aka ce mai riko da shehi. Tun daga farkon Qur'ani har direwarsa ba inda aka ce. In ma an ce ai riko da shehi, Shehu Tijjani ke nufi ko in yashi? Wanda malamin tafsirin ne faɗa ka. Allah kyauta. Inna in kun fahimce ni da kyau, ni ba so nake a raba kai ba. Ni so nake in an tashi ai haɗin kan da ya fi na sun ƙarfi, wanda ba munafunci a ciki. Kun fahimta? Yawwa. A yi abin da ba zai warware ba, ba zai warware ba. Allah ya faranta muku rai. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin. Allah ce ni na halicce ku daga namiji da mace, shine annabi Adam da Hawwa. Ko har zuwa faɗin wani to inna akramakum. Allah ya ce a duk ƴaƴan annabi Adam, a duk ƴaƴan Hawwa'u gaba ɗaya, wanda ya fi karamci inda Allahi a wajen Allah. Ku kula da wannan ayar fa. Wanda ya fi karanci a wajen Allah a duk ƴaƴan annabi Adam, da menene zai fi karanci? A tiƙakum, da jin tsoron Allah. Kaga bai ce da nasaba ba, bai ce da ƙarfin mulki ba, bai ce da ƙarfin kuɗi ba, sai ce da ƙarfin menene zaka samu matsayi na karamci a wajen Allah? Da tsoron Allah. To wanda ya ɗare wannan kujerar kuma babu sauka shine Annabi Muhammad. Ana akhshakum lillahi wa atqakum. Kun fahimta? Shine mafi tsoron Allah a cikin halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammad. Ba wanda ya kai shi tsoron Allah. Ban san ko kun fahimci ma'ana ayar ba. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, In dai kai mutum ne da kai ake, kowaye kai kawai ka shiga. Allah ce inna khalaqnakum, ni ubangijinku Allah ni na halicce ku, inji Allah. Da me na halicce ku? Min zakarin, shine annabi Adam, wa untha, mace ita ce wa Hawwa'u. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai Allah ya ce to wanda zai fi zama kusa da ni, wanda zai fi matsayi a gurina, wanda zai fi kowace iriyar falala a gurina, shine inna akramakum indallahi, a gurin wa? To shine wa? Attaqakum. Anan kaga bai faɗi nasaba ba, bai faɗa ba, bai ce kuɗi ba, bai ce ƙarfin mulki ba, sai ce ƙarfin menene? Kuma haka abin zai ba wa daga wani a tsoron Allah sai wane, Allah kuma ya sani da wane da wane kaza, da wane da wane wanda suka yi daidai ma a tsoron Allah, duk Allah ya san su. Amma Allah ya san cewa Annabi Muhammad ya kera kowa da kowa. Ina ba ta fahimci wannan. Fa yaqulu ar-rajulu lirrajuli, sai wani mutum ya ce wa ɗan uwansa, ana akramu minka, ni ai na fi ka karamci. Falaisa ahadun akrama min ahadin, ba wani wanda ya fi wani, illa bi taqwallah, sai da tsoron Allah ne wani yake fin wani. Kaga kenan ashe yanzu duk wanda yake kan wani kujera ta mulki wallahi ba shi yafi ba. Da an samu wanda ya fi shi tsoron Allah ko a cikin gidan gwamnati ne, wallahi shi ne ya fi matsayi a wajen Allah. A ido na duniya gwamna ya fi ka a Kano, a ido na gani na duniya yanzu Tinubu ya fi ka, dan shine mai faɗa aji. Shi sa Buhari ma da ya sauka daga kujera sai da ya rankwashe ta, ya san daga ranar Tinubu ne. Kai, ai mulki bala'i ne. To amma wanda ya fi tsoron Allah ta iya yiwa fa masinjan gidan gwamnati akwai wanda ya fi tsayawar dare, ya fi tsoron Allah, ba zai ci haramun ba, ba zai ɗauki kuɗin kowa ba, ba zai yaƙi duk abin da Allah yake so yana ɗabbaƙawa, shi dai kawai aiki yake. To inda za a samu wanda shi kuma shugaba ne azzalimi, to wannan fa masinjan wallahi ya fi shi a wajen Allah. Rubba asha asami, amma lau aka sama alallahi me zai faru? La abarrahu. Ta ka iya sa mutum ya gizo, ya kura, ya fitu-fitu, ba ma za ka iya ma zauna guri ɗaya ka ci abinci da shi ba, amma a wajen Allah ya fi duk wanda ka sani mai kuɗi daraja a wajen Allah. Kenan ba tarin kuɗinka ba ne wannan fa, ana maganan matsayi a wajen Allah, ba a idan mutane ba. In a idan mutane ne mai kuɗi ake magana ko? Ha, musamman ma wannan duniyar tamu da capitalism ake yi ko? A yanzu nan da wani zai je ya tsaya a can gurin ya dinga raba naira miliyan kai naira 100,000 ma, wallahi zan waigo ina jin mai kyamarar nan ne kawai zai tsaya, saboda yana kallo na dai ina kallon shi da kunya ya tafi ya banda ni kadai. Amma zai dan jawo ya ce to wani wani dan karɓo min sako na, ka ce akwai mai kyamara, ai ba ya tafi ya ban malam ko ba gaba ne ba. Kuɗi ai ba malam, mutane suna kimanta kuɗi, suna kimanta kuɗi, wanda ba haka ya kamata kuma zukatanmu su zama ba. Allah ka samu dace, Allah ya faranta muku rai, Allah ya baku arziki mai amfani, Allah ya yi muku damuwa duniya da lahira. Qala al-imam al-bukhari haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Ja'far ibn Barqan an Yazid qala qala Ibn Abbas ma ta'udduna al-karima, ma ta'udduna al-karima, wa kuke, me kuke irgawa a mazaunin karamci da girma da matsayi da alfarma? Wa qad bayyana Allahu al-karama, dan Allah ya bayyana menene karamci, sai ya ce fa akramukum indallahi atqakum, mafi karanci a wurin Allah shine mai tsoron Allah. Ma ta'udduna al-hasaba, me kuke irgawa a matsayin nasaba? Afdalukum, tafi mafificiyar, me kuke irgawa a makwafin nasaba? Sai ce afdalukum hasaban, wanda ya fifice ku ko ya ɗare ku ta fuskar nasaba, a hasanukum khuluqan, shine wanda ya fi ku kyawawan ɗabi'u a cikin mutane. Wannan hadisin isnadin sa ya inganta. To abin da muka karanta daidai.